أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarusun nisaa karha. Ya ku wayanda kuka yi imani, baya halatta gare ku ku gaji mata, ai za ta hunna karhan, kuna masu tilasta su akan haka. Kanu fil jahiliyyati yarsu anisa'a aqrabaihim fa in sha'u tazawwajuha bila sadaqin aw zawwajuha wa akhadhu sadaqaha aw adaluha hatta tabtadiya bima warasatu aw tamutu. Malai ya ce abin da suke yi a jahiliya kenan, idan makusantansu ko iyayensu sun mutu to shikenan sai su gaje matayensu, idan sun ga dama sai su aure su ba tare da sun ba su sadaki ba, ko kuma su aurar da su amma kuma sai su ƙwace sadakin nasu.
Allah wanda za ka yi alfahari da su duniya da lahira. Yawwa, idan ka mutu ka koma ga Allah, su dinga ma addu'a, su dinga aikin alheri, alheri yana tarar da kai, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ko yawwa hadisin da ya kawo cewa mutum uku, wato wanda idan mutum ya mutu, mutum uku daga cikin abubuwan akwai daga ciki, to kaga sai zama wannan ɗan sai zama an yi an ya zama abin alfahari. Wa narastu mustibdala zawjin makana zawjin, ka ja shi, bismillah.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Na'am. Wa in arabtu mustibdala zawjin makana zawjin, idan kuka nufi musanya canja wata macen a maimakon wata macen, ai akhazuha badalaha, kuka nemi ku riƙe ta, ku riƙi wata maimakon ita wadda kuke tare da ita, da an tsallaktu muha shine ku sake ta. Idan kuka nufi yin haka, wadda kuke tare da ita kuka nufi cewa ku sake ta, wa ataitum ihdahunna qintaran, alhalin kun ba wa ɗayansu qintaran, tarin dukiya mai yawa, sadaƙin shine sadaki. Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'an, to kar ku riki komai daga cikin sadakin da kuka ba su. Idan kun nufin yin haka, kun nufin canja ta ya zama kun rabu da ita. Ata'khuzunahu buhutanan, yanzu kwa riƙe shi buhutanan kuna masu zalunci, wa isman da kuma laifi mubinan wanda yake mabayyani. Shine kaga nan wajen da yake cewa wa ataitum ihdahunna qintaran, alhalin kun ba su wato ƙinɗaran, kun ba su sadaki na dukiya mai yawa. Ta nan ne wato wasu malaman suke gani cewa wato shi sadaki ana iya ba da shi, ana iya ba da abin da yake mai yawa, kuma ana ba da abin da yake ba wai tarin dukiya mai yawa ba. Kuma ita shari'a wato bata iyakance cewa ga lalle ga abin da za ka bayar na sadaki ba, sai dai kawai kamar mu a nan Malikiya, kaga wato abin da suka ɗauka sadaki shine kamar wato rubu dinarin ko kuma dirhami 3. Yawa, sun kiyasta su Malikawa akan abin da idan mutum ya zama ya sata ya ɗauka daga cikin hirzi za a yanke masa hannu, to sai suka yi kiyasinsa akan cewa wannan shine sadaki. Wanda kuma in muka daga cikin malaman kuma wanda kuma su ba tafi akan haka ba, malamai sun tafi akan cewa wato sadaki akan abin da shi waliyin mace ko ita yarinya da shi mai neman suka yarjejeniya akan suka bayar, to shi kenan ya yi. Yawwa, shi sa wata rana ce ya hau kan mumbari ya yi huduba, a cikin hudubar tasa sai ya hani gaban wato a ba da sadaki abin da ya haura dirhami 400. Ya hani gaban wannan a cikin sadaki a ɗauke shi a bayan. To saboda haka bayan ya gama hudubar tasa ya sauko daga kan mumbari, sai wata dattijuwa daga cikin ƙuraishu sai ta tare shi, sai take cewa to ya amiral muminina, wai yanzu cewa wa atitu idahun da kitaban ba. Kullun nasu abqahu min umara.
Ai duk mutane sun fi Umar sani. Sannan sai ya koma kan mambarin sai ya ce inni na haitukum an tazidu fi sadaqin ala arba'a mi'ati dirhamin, ni na hane ku gabarin ku yi daɗi akan sadaki ya kai dirhami 400. To amma yanzu wanda ya ga dama zai ƙara, ya iya ƙarawa. Yawwa, wanda ya ga dama ya ƙara shikenan ya ƙara shikenan. To kaga bayan Allah haka ake so kai ko ya kai faɗi wata magana sai aka samu wani ya zo ma kamar ko idraki, in dai aka kaga gaskiya ce shikenan sai ka ɗauka. Sai na Umar ya faɗa haka. Shi yasa kuma wato shi sadaki kamar yadda na faɗa, shari'a bata iyakance ga dole abin da za a bayar na da sadaki ba. Wato shi yasa malamai suke da saɓani akan sha'anin shi da sadaki da su malika kamar yadda muka bayani da kuma wasu daga cikin malamai. Amma ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam al-Hakim ya rawaito da Baihaqi daga Sayyida Aisha, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna min yumnal mar'ati taysir khidbataha wa taysir khidbataha wa taysir sadaqiha. Yana daga cikin albarkar mace wato a samu sauƙi wajen nemanta, wajen ɗawainiya aurenta, da kuma a samu sauƙi gurin sadaƙinta. Yawa, to wanne yana daga cikin albarkar mace. To Allah ya samu dace. Wa kaifa ta'khuzunahu?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Wa kaifa ta'khuzunahu, ta yaya za ku karɓe shi, ku karɓi sadaƙin, bi ayyi wajhin, ta kowace fuska. Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, bayan shashin ku ya sadu zuwa ga shashi, bil jima'i, ta hanyar haɗuwa. Wa akhadna minkum misaqan ai ahadan galizan ai shadidan, kuma su matan sun riƙe alƙawari mai ƙarfi daga gurinku. Shine ya ce huwa ma amara Allah bihi min imsakihinna bi ma'rufin aw tasrihihinna bi ihsanin. Shine abin da Ubangiji ya umarni da shi ta hanyar a riƙe mata wato da kyautatawa, bil ma'arufi, da adalci, ko kuma ya zamo an tasrihunsu, ma'ana an sake su, an rabu da su, bi isanin, bisa ga kyautatawa. Na'am, wa muje.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Na'am, to shi sa nan kaga da ya ce shine abin, wato wannan shine umarnin Ubangiji da ya ta hanyar a riƙe mata bisa ga kyautatawa, in ba haka ba kuma to a sake su shi ma bisa ga kyautatawa. Yawwa, wanda daman wannan sharaɗi ne wanda ake yin sa wajen ɗaurin aure, wajen ƙulla aure. Yawwa, al-imsaku bil ma'rufi aw tasrihun bi ihsanin. Shi yasa shari'a ta halatta yin saki. Yawwa, ba a so ya zamo an zauna tsakanin ma'aurata akwai cuta ko cutarwa, ba a buƙatar haka. Kai miji kada ka cuci matarka, kada ka cuce ta, ita kuma ta yi ma biyayya, ita ma kada ta cuce ka. Yawwa, ka riƙe ta bil ma'arufin, in an ga babu makawa sai an rabu ɗin, to in an zo rabuwar a rabu bisa kyautatawa cikin adalci, inda hali ma abu umarnin Allah da yake cewa matti'uhunna alal musii qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Yawa, a musu a samu wani abu na jin daɗi a ba su, kowa kuma mai da me shi da wanda yake da yawal arziki da wanda bashi da shi, kowa kuma akwai gurgudan ikon da zai bayar. Na'am, shine nan Allah yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada ku auri wa'anda iyayenku suka aura minan nisa'i na mataye, illa ma qad salafa, sai dai ko abin da ya wuce, min fi'ilukum zalika, na wannan aikin da kuke yi, fa innahu ma'afuwun anhu, wannan abin yin rangwame ne, abin da kuka a baya wannan ya riga ya wuce, wanda haka suke yi a can jahiliya. Yawwa, innahu ai haƙiƙa aurensu, ku auri wanda iyayenku suka aura, Kana fahishatan, wannan mummunan abu ne, wa makata, kuma mai jawo ƙi, wato fushi ne ga Ubangiji. Shine ya ce ai sababan lil maqati min Allah wa huwa ashaddul bugudi wa sa'a sabila, wato tafarkin haka ya munana. Na'am.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
To a nan wajen, kamar yadda aka sani daman ita wannan sura ita ce suratun nisa'i, sura ce ta mata. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana kuma waɗanda suka haramta a aura daga cikin mata. Yanzu nan wajen akwai mata daman su jinsin mata waɗanda aka haramta a aura wajen jinsi huɗu ne ko biyar. Akwai waɗanda suke daga nasaba, ɓangaren nasaba. Akwai waɗanda suke ɓangaren sihiru, ɓangaren surukai. Akwai waɗanda suke wato ɓangaren sihiru, ɓangaren surukai. Akwai kuma waɗanda suke ɓangaren shayarwa. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda suke ɓangaren su na jam'i ne. Akwai kuma waɗansu waɗanda ba waɗannan ba, wanda kuma duk za a bayanin su a rarrabe a cikin waɗannan ayoyin. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum, am haranta muku auren iyayenku, iyayenku mata, an tanki huhunna, ku aure su. Wa shamilat aljaddatu wa aljaddatu min qibal abi aw ummi. Da aka ce an halanta muku auren iyayenku mata, to wannan ya hada har kakanninku na ɓangaren uwa da uba. Yanzu yadda haramun ne ka auri mahaifiyarka, to haka ita ma wadda ta haifi mahaifiyarka, haka ita ma babata, haka ita ma babata, daga nan inda za a kai hanna na Hawwa'u, duk iyayenka ne, haramun ne ka aure su. Ko kuma a'a, mahaifiyar babanka, ita ma mahaifiyarta, ita ma mahaifiyarta, ita wannan har abin da ya tafi, duk wannan iyayenka ne, shari'a ta haramta ma ba za ka aure su ba. Wa banatukum, haka nan da ƴaƴayenku mata, su ma an haramta muku ba za ku aura ba. Shine ya ce wa shamilat banatul auladi wa in safalna, sun hana da wato ƴaƴan ƴaƴanku ko da sun yi ƙasa. Yadda aka haramta aka nan aka ce banatukum da ƴaƴayenku, to haka ita ma ƴarta, jikakka kenan, haka ita ma ƴarta, haka ita ma ƴarta, haka ita tafiya, ita tafiya, dukkaninsu ba za ka aura ba. Wa akhawatukum, da kuma ƴan uwanku, min jihatil abi, ta wajen jihar uba, wadda kuke uba ɗaya da ita, awul ummi, ko kuma wadda kuke uwa ɗaya, balantana kuma wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ba a faɗa ba, ai ka san damun hadda ita, tunda aka ce ƴan uwa ya haɗa ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, su ma ba za ku aura ba. Wa ammatukum, da wanda suke ƴan uwan mahaifanku, su ne a hawata aba'ikum, su ne ƴan uwan iyayenku maza, wa ajdadukum, da kakanninku, su ma wannan ba za ku aura ba. Wato ƴar uwar babanka kenan. Yanzu ƴar uwar babanka, ƴan uwansa duk ba za ka aure su ba. Haka kakanka, su ma ƴan uwansa, duk wannan su ma ammominka ne. Wa khalatukum, da khalolinku, su ne innanku kenan, ƴan uwan mahaifiyarku.
Ai ahawatu ummahatukum wa jaddatukum, su ma an haramta muku auren su. Wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwanka, kana da ƙani, uwarku ɗaya ko ubanku ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke, to ƴaƴansu gabaki ɗaya har abin da ya tafi duk haramun ne a gare ka ka aura. Wa banatul uguti, da kuma ƴaƴan ƴar uwarka, wa yadkhulu fihinna auladahum, su ma ƴaƴansu sun shiga. Na'am, wa ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku mata wa'annan wanda suka shayar da ku. Kaga can an ce ummahatukum iyayenku, nan kuma iyayenku wa'annan wa'anda suka shayar da ku qabla istikmalal haulaini, cin kafin ku cika shekara 2, wato ya zama iyayenku mata na shayarwa kenan. Yanzu duk macen da ka sha nonanta, alhalin nono yana zame ma abinci kafin ka kai munzalin yayi, to wannan ta zama uwarka, ita ma ba za ka aure ta ba, za ka aure ta ba. Shine ya ce nan malam ya ce qabla istikmalal haulaini, tun kafin cikan shekara 2, hamsa raba'atin, amma in aka yi shayarwa 5, wanda shi kama bayyana wal hadisu, kamar yadda hadisi ya bayyana haka. Yawa yadda kaga can mun shi, ina ganin a cikin sunan na Abu Dawud cewa asharu raba'atin yuharrimna summa nusikhina bi hamsa raba'atin, wanda an ce wannan ma da yana daga cikin abin da ake karantawa na Alkur'ani aka nusu tilawarsa. Da wato shayarwa zuƙa 10 ne na shayarwa idan mutum yayi, to wannan shine uwa ta haramta gare shi. Daga ba sai aka yi nusuhatta da shayarwa 5. To wannan shine matafiyar Imam Shafi'i da wasu daga cikin magabata kamar irin su Abdullahi bin Mas'ud da Ibn Zubair da Ada'u bin Abi Rabahin da irin su Lesu dan Sa'ad. Amma mu a nan Malikiya, mazhabar Imam Malik, wa in masatan wahidatan, ko da tsotso ɗaya ne idan ka sha nonon mace shikenan ta zama mahaifiyarka. Wa akhawatukum minar raba'a, da kuma ƴan uwanku na shayarwa, ƴan uwanku na shayarwa su ma wa'annan, wato mace sai ka je ka sha nonon mace, to ƴarta ta zama ƴar uwarka ta shayarwa, ba aure tsakaninku. Wayul haqu bi zalika bis sunnati albanati minha wa hunna man arda'at hunna man arda'at hunna. Saboda haka sunna ta ruskar da waɗanda su ma suka shayar, da kuma ammomi ‘yan uwan mahaifi na shayarwa, da kuma haloli na shayarwa, wa banatul akhi, da ‘yan uwan ɗa na shayarwa, wa banatul uhuti. La hadisin ya, saboda hadisi da ya zo ya harumu minan raba'i ma ya harumu minan nasabi, wato abin da yake haramtawa na nasaba to na shayarwa ma yana haramtawa. Nan wajen wato kamar yadda ayoyin za mu ƙarasa su nan gaba, wato akwai nan ƙwaya bakwai wa'anda nan suratul nisa'i ta bayyana na nasaba wa'anda aka haramta mutum ya aure su. Kaga farko akwai uwa, hurmat alaikum ummahatukum, da ya, da ƴar uwar uba, da ƴar uwar uwa, wa khalatukum, da waɗanda suke ƴar uwar uwa, da kuma ƴaƴan ɗan uwa da ƴaƴar ƴar uwa. Waɗannan su ne bakwai na nasaba wanda ya haramta mutum ya aure su. To sai kuma sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta riskar da wasu bakwan waɗanda suke su kuma na shayarwa. Abinda waɗannan nasaba suka haramta, to su ma waɗannan wato na shayarwa su ma sun haramta. Yadda mahaifiyarka ba za ka auri mahaifiyarka ba, haka nan wato mahaifiyarka ta shayarwa ma ba za ka aure ta ba. Yadda ‘yarka ba za ka auri ‘yarka ba, haka ita ma ‘yarka ta shayarwa ba za ka aure ta ba. An fahimta? Yawwa, haka ‘yar uwarka ta shayarwa, yadda ‘yar uwarka ta zumunci ba za ka aure ta ba, wadda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa uba ɗaya, haka ita ma ‘yar uwarka ta shayarwa ita ma ba za ka aure ta ba. ‘Yar uwarka ta shayarwa, Ka sha nonon mace, to ‘ya'yanta gabaki ɗaya sun zama ‘yan uwanka. Hakanan ammiyarka ta shayarwa, ita ma ba za ka aure ta ba. Yawwa, ita ma wadda take yar wadda ta haifi mahaifinka, sai ga wata sun sha nono ɗaya da mahaifinka, to wannan ta zama wato gwaggwanka ta shayarwa. Haka hala innarka kenan, ita ma yadda innarka yar uwar mahaifiyarka ba za ka aure ta ba, haka innarka ta shayarwa ma ba za ka aure ta ba. Sai yar ɗan uwanka, ita ma yar ɗan uwanka ta shayarwa ba za ka aure ta ba. Yanzu kana da ƙani, sai matarsa yana tare da ita, sai ta shayar da wata wadda ba ita ta haife shi ba, to kai ka zama baffan ita wannan yarinyar, ba dama ka aure ta. Ko kuma ‘yar uwarka sai ta shayar da wata, ta shayar da wata, to ita ma wannan da ta shayar duk da bata haife ta ba, to ba dama ka aure ta. Ka gan ka hada da wannan bakon da wa'ancan bakon sun zama nawa kenan? Sun zama 14. Sai kuma akwai huɗu na sihiru. Su kuma huɗu na sihiru su ne matar ɗa, matar uba, babar mata, ‘yar mata. Su ma wannan haramun ne ka aure su. Kaga in ka haɗa ga 14 ga huɗu nawa kenan? 18. Sai kuma uku na jam'i, shine ‘yar uwa, ba ka auren mace ka haɗa ta da ‘yar uwarta, sai dai in ka sake ta ka auro ita waccan ɗin. Wa an tajima zai kawo shi nan gaba ko? Yawwa, ko kuma wato ammiya, ka auri mace ka auri kuma ‘yar uwar babanta, ita ma ba a haɗa su. Ko kuma ka auri mace ka auri wato ‘yar uwar babarta, ita ma ba a haɗa su. Kaga uku kenan, in ka haɗa nawa kenan? 21. Yawa, sai kuma wasu ukun wa'anda ba wa'annan ba, wanda su ne mankuhatin fil iddati, shine idan aka auri mace a cikin idda. Mu a nan mazhaba ma ta harima abadan ne. Yawa, mace tana cikin idda sai ka aure ta, to shi wannan in shari'a ta ji labari za ta raba wannan auren. Sai mal'una wadda aka yi li'ani da ita, mutum ya ce mace matarsa ta zo da ciki ko da ɗaya ce ba nasa ba ne, ko kuma ya ce ya ganta tana alfasha wal iyazu billah, to shi ma'anan sai su yi li'ani. To in suka yi li'anin nan, to ita ma ta haramta a gare shi. Sai kuma azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, su ma wannan da nassin littafin Allah haramun ne mutum ya aure su. To mu annan mazhaba ta malikiya wa'annan 24 su ne wa'anda mutum ba zai aura ba, su ne wanda nan wato aka kawo su a cikin wa'annan ayoyin. To mu je, shine Allah yake cewa ummahatu nisaikum, da kuma iyayen matanku, waraba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma agololinku wa'annan wanda suke cikin ɗakunanku wa'anda kuke renansu, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, daga matanku waɗanda kuka tare da su, ai jama'atumuhunna, wanda kuka tare da su kuka zake musu. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ya zama baku tare da su ba, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi nikahi banatihinna, a cikin auren 'ya'yansu. Kaga a nan wajen wato ita yarinya mace idan yayin da ka aure ta, kana aurarta, to uwarta ta haramta a gare ka. Amma ita uwar sai idan ka tare da ita, ya zama ka tare da ita, sannan yatta ta haramta a gare ka. Saboda haka inda a ce misali yanzu za ka auri yarinya, ka auri wata, bayan ka aure ta kafin ta tare sai ka gano yatta, sai ka ga yar kake so, kenan shari'a ba ta hana ba, ka iya sakin uwar ka ce to ke da Allah ya tafi, ni fa yakki nake so, in za ta yi da sai ka aure yar tata. Yawwa, tunda baka tare da ita ba. Shi yasa ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, da kuma matan ƴaƴanku wa'annan wanda suke na tsatsanku, bi khilafi man tabannaytumuhum, sabanin wanda kuka yi tabanni da su, falakum nikahu halailihim, wannan kwa iya auren wato falakum nikahu halailihim, Kwa iya auren matansu, wanda su a jahiliya su in kai tabanni ga mutum, ka ɗauki mutum ɗa alhalin baka haife shi ba, to ya zama ɗanka, kuma ba dama ka auri matarsa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala dan ya ɓata hukuncin wannan tabannin, kaga Zaidu wanda ana dangana shi zuwa cewa Zaidu ɗin shugaba ne sallallahu alaihi wasallama, to kaga da za a ɓata wannan hukuncin da izinin Allah, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗora masa aure da Zainabu yar Jahashu, wanda da tana gidan Zaidu dan Harisa. Kawai shikenan sai Allah ya ɗora musu aure tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka nan ku haɗa tsakanin ƴan uwa guda biyu, min nasabin na nasaba, aw raba'in ko shayarwa, bin nikahi da aure, kamar yadda muka yi bayani. To shi ma wannan ba a yi. Wayul haqu bi bis sunnati aljam'u bainaha wa baina ammatiha, haka nan da sunna shugaba sallallahu alaihi wasallama an riskar haɗa mace tsakanin ammiyarta, shi ma ba a yi. Aw halatiha, ko kuma da halatta, shi ma wannan ba dama a haɗa jam'i, kana auren mace ka auro ‘yar uwar babanta ko ‘yar uwar babata. Wa yajuzu nikahu kulli wahidatin alal infiradi, amma in daban-daban ne to wannan sai ka iya auren kowace. Yawwa, wa mulkihi ma ma'an, haka nan zaka iya mallakar su a haɗe, kana mallakar ‘yan uwa ƙwaya biyu, amma waya ɗa wahidatan, amma dole a ciki ba dama ka dinga tarewa da dukkaninsu ƙwaya biyu, sai dai ka ɗauki ɗaya ka dinga tarewa da ita. Illa ma qad salafa, Allah ya ce sai dai ko abin da ya wuce fil jahiliyyati na jahiliya, min nikahihim, na wannan auren da suke, wannan ya riga ya wuce. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, kana gafuran, ya kasance mai gafara ne, lima salafa minkum, daga abin da ya wuce daga gare ku, qablan nahyi, kafin hani, rahiman, kuma mai jin kai ne gare ku. Shi sa kaga a cikin waɗanda shari'a ta hana aure na su nasaba da muka yi bayani, shi sa akwai wato Umma Habiba mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam, take ce ya Rasulallahi, ga yar uwata nan ko za ka aura. Wato irin alherin da ta samu na auren shugaba sallallahu alaihi wasallama, take cewa ita ba zai zamo ya zamo ta taƙaita da wannan alherin ba. Sai take cewa ai ya Rasulullah, na ji ana cewa ma ai za ka auri Durratu yar Ummu Salama. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa Durratu ai law lam takun rabibati ma hallatli, ko da a ce bata zamo agola a wajena ba, ai bata halatta gare ni ba. Innama arba'atni wa abaha Suwaibatu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ai da ni da mahaifinta Abu Salama duk Suwaibatu ta shayar da mu. To saboda haka Suwaibatu ta shayar da mu, ni na zama bazala sallallahu alaihi wasallama ya zama kaga babbanta na shayarwa kenan sallallahu alaihi wasallama. To mu je.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا من أموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Wal musanati minan nisa'i, haka nan an haramta muku almuhsanatu, katangaggun mata, ai zawatul azwaji, su ne matan da suke da mazaje, suna daga cikin wayanda aka haramta muku. Macen da ya zamo tana da miji, tana cikin ismar wani, to haramun ne ka aure ta, haramun ne ka nemi aurenta. Minan nisa'i, daga cikin mataye, an tanki huhunna, ku nemi aurensu, qabla mufaraqata azwajihinna, tun kafin mazajensu su rabu da su, an haramta muku haka. Hara'ira, 'Ya'ya ne muslimatun musulmai kunna aula ko kuma ba musulmai ba ne kamar Ahlul kitabi. Illa ma malakata aymanukum, sai dai ko abin da damanku hannayenku suka mallaka minal ima'i na kuyangu, bisabi ta hanyar ribatarwa, falakun wata'uhunna, wannan kwa iya takin su, wa in kana lahunna azwajun, ko da suna da mazaje fi darul harbi a gida na yaƙi, ba'dal istibra'i, amma bayan sun yi istibra'i. Yawa yanzu mace wato in aka je misali yanzu a je gidan kafirai a yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, sai ya zamo an samu ganima, an samu daga cikin ganiman nan har da mata. To su wa'annan matan tun da suka zo hannu sun zama bayi a lokacin, ba maganar sun can mazajensu, saboda haka sun zama bayi, za a iya sadaka da su, shikenan a yi amfani da su, amma kuma sai bayan sun yi istibra'i. Idan suka yi istibra'i shikenan. Yawwa, to shi kamar yadda kaga aka yi a wato bayanin kusan bayanin da muka yi jiya na Sayyida Safiyatu radiyallahu ta'ala anha, kaga da aka je a yaƙin Haibara da aka to da ita, wanda daga baya ta fada cikin rabon wani daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, daga baya kuma Allah ya mata, me za a ce ni, Allah ya mata baiwa, Allah ya zaɓe ta, tana daga cikin ummahatul mu'minina. Sai ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba ya yanta ta kuma ya aure ta, ya sanya yancin nata shine sadakin nata, kamar yadda ne bayani jiya. Yawa, kamar ita ma Juwairiya haka aka yi, kaga a yaƙin da aka yi na Banul Mustaliq, kaga ita ma aka zo aka samo ta a matsayin baiwa, daga baya kuma aka yanta ta kuma aka aure ta, wanda aurenta ya zamo albarka ga jama'arta, suka zamo surukan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kitaballahi alaikum, ai Ubangiji ya dora ya rubuta muku wannan, ya rubuta wannan akan ku. Wa ahallalakum ma wara azalikum, duk abin da ba wannan ba kuma Ubangiji ya wato ya halatta muku. Duk matan nan da aka ambata tun daga wato hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, da kuma can da yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, duk wanda aka ambata, wanda aka Ubangiji ya faffada a baya, to wa'anda ba wa'annan ba shine wa ahallakum ma wara azalikum, wato wa'anda ba wa'annan ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala di ya halatta muku, aisuwa ma harrama alaikum minan nisa'i. Wato tanan wajen kaga a cikin nan gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa'anda ba wa'annan ba an halatta muku. To amma idan ka duba shi Alqur'ani a naraba'a ai ba du ya kawo ba, sunna ita ce ta daɗa yi wa abin ƙaidi. Daman su da yawa Alƙur'ani yana zuwa yi ɗalaƙin abu, sunna kuma sai ta zo ta wa abin ƙaidi, ko kuma Alƙur'ani ya zo ya yi ƙaidin abu, sunna sai ta zo sai ta yi ɗalaƙin abu. Yanzu kaga a nan wajen jam'i ai iya na ƴan uwa kawai aka faɗa, wa an ta jama'u bainal ukhtaini, iya su aka faɗa. To saboda kuwa ta manzon Allah, saboda cewa shugaba shine shari'u, saboda Allah ya bashi duk yadda zai a cikin shari'a, Allah ya halatta masa. Shugaba sai ya zo ya ƙara sai ya ce a badda ammiya badda haliya. Gashi nan an ce kuma wa halala kuma wara a zalikum sallallahu alaihi wasallama, shine ce gairu musafihina, ba kuna masu nufin wato zubar da ruwa na banza ba a cikin wannan, shine masu alfasha, ba kuna masu alfasha ba. Famastamta'atun bihi min hunna, wa'anda kuka ji daɗi da su, fa'atu hunna ujurahunna, Allah ya ce fa'atu hunna ujurahunna, ku ba su sadaƙinsu, allati farzatul lahunna, wanda kuka yanka musu, faridatan, wanda dole akan dole, wala junaha alaikum, haka nan babu laifi a gare ku fi ma taradaitun bihi, cikin abin da kuka yi yarjejeniya da shi tsakanin ku da su, min ba'dal farida, bayan kun yanka musu sadaƙin, min haddiha, na wajen sarayar da sadaƙin, Au ba'daha, ko kuma a yanke shashin sadakin, au ziyadatan alaiha, ko kuma a ƙara wani abu ma akan sadakin. Wannan babu laifi akan wannan. Allah takadiri ka yanka mata 100,000 zaka bata sadaki. Kenan bayan kun tare ta ce to kaga sadakin nan 100,000 kace zaka bani, to ka je na rage ma babu komai, haƙƙina ne du, to na sarayan ma da rabi, ka bani 50,000 kawai. Ta iya yin haka. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, kana aliman hakima, Ubangiji masani ne ga halittarsa kuma gwani ne cikin abin da ya tsara ga halittarsa. Na'am.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Na'am.
فإذا أحسن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Na'am, wa man lam yastati minkum qawlan an yanki hal musanati, wanda bai samu dama ko iko daga cikin ku ba auren ƴaƴaye almu'minati waɗanda suke muminai, shine ce huwa jaryun alal galibi fala mafhuma lahu. Wannan babu mafhumi gare shi, abu ne wanda ya tafi akan galibi akan abin da ya gudana ga al'ada bisa ga auren wato muhsanatu, wato ƴaƴaye mumine. Amma har bayi ma in ya zama muminai ne, musulmai ne, ai ka wa'anda ai kaga ana auren su ko yawa. To fa min ma malakata aymanukum, to kwa iya aura daga cikin wa'anda hannunku ya mallaka, min fatayatukum, daga kuyangunku almu'minati wa'anda suke muminai. Wallahu alamu bi imanukum, Allah shine masani da imaninku. Faktafu bi zahirihi, dan haka ku dai ku isu da zahirinsa, abinda ko gani ne imaninsu shikenan ku wadata da zahirinsa. Wakilus sara'ira ilaihi, abinda yake na ɓoye kuma wannan ku miƙa shi gurin Ubangiji. Fa innahu alimu bi tafsiliha, Allah shine masani da rabe-rabanta. Wa rubba amatin tafdulul hurrata, da yawa wata baiwar ce amma sai ta fifici a shi aure haka yake. So da yawa ga wadda kake so amma kun ba mamaki akasinta a nan alheri yake. Sai ka ga wannan baiwa ce, wannan kuma ya ce, ƙarshenta kuma baiwar alheri ya fi a jikin baiwar. So da yawa ana yin haka. Yawwa, ko kuma wannan ka ganta mummuna ce ba kyakkyawa ba, wannan kuma kyakkyawa ce, amma kuma a nan wajen albarkar da take cikin nan wajen sai an tona a gani. Yawwa, shi yasa shi a sha'anin aure in za ka yi aure yi ta ƙoƙarin ka yi addu'a Ubangiji Allah ya datar da kai ya baka mafi alkhairi a tare da kai. Tunda har a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa tunkahul mar'ati la arba'in, ana auren mace saboda abu huɗu: li jamaliha, saboda kyanta, wali nasabiha, saboda nasabarta, wali diniha, saboda addininta. Sai ya ce fasfar bi zati dini, amma ka rabauta da wadda take ma'abuciyar addini, to wannan ka samu riba. Yawa, hannunka sai ya zama ta rabauta, ka nemi ma'abuta addini. Yawa, to tun daga nan za ka duba gani sai ka yi ta addu'a ya zama a dace. Yawa, domin ita mace, wato kamar yadda Shehu Mushe Ibrahim ke faɗa, ita mace wato mai taimakawa mutum ne wajen bin Allah. Idan baka yi sa'ar mace ba, baka yi dacen mace ba, to hatta sha'anin addinin ka fitar watsewa zai yi. Amma in ka yi dacen mace, ka samu mai kirki, ka sami mai albarka, to hatta lamarin addininka da tsakaninka da Allah za ta ɗauke ma. Saboda duk wasu ɗawainiyoyinka da wasu abubuwanka na gida da wani rigima ka, in ka je waje ka ebo rigima, kana zuwa gida gaba ki ɗaya za ta ɗauke ma wannan rigingimin, ta kwantan ma da hankali.
Yawwa, kaga kai kuma daga nan sai ka shagala gurin ibadarka. To Allah ya samu dace. Ba'adukum min ba'adin, ai shashin ku daga shashi ne. Ai amtun wa hunna sawa'un fid dini, ai da ku ƴaƴayen da su din su bayan ai duk ɗaya ne. Fala tastankifu min nikahihinna, dan ga kakku dinga kyamar auren su. Fanki wuhunna, Allah ya ce to amma ku aure su bi izinin ahlihinna, da izinin wato iyayen gidansu. Wa atuhunna ujurahunna, ku ba su sadaƙinsu bil ma'arufi, bisa kyautatawa, min gairu mutlin wa naqasin, ba tare da bashi ba, ba tare da tauye ba. Muhsanatin, halin kasancewarsu wato kamammu, gairu musafihatin, ba masu yin alfasha ba a bayyane, wala muttakhizata ahadanin, kuma ba masu wato rukon daduro ba, shine akhilla'a, wansu a ɓoye ya zununa bihin nasirran, wanda za su dinga yin alfahasha da su, wanda su a jahiliya abin da suke yi kenan. A jahiliya alfasha kala biyu ne, wanda zai zo a jaharan a gaban mutane dinga yin alfasha, wannan a jahiliya sun ɗauke shi laifi. Amma wanda zai zo a ɓoye ya samu wata shi shirya su dinga yin abin da ba su dace ba, su a can jahiliya yana daga cikin ɓangare ma na auren jahiliya, wanda sai da Aisha ya zo a cikin hadisi ko sai da Aisha take bayanin su, mutum ya samu wata shirya da ita shikenan a ɓoye su dinga sha'anin su. To da shari'a ta zo, musulunci zo, duk sai ya ɓata wannan. Yawwa, wannan ma alfasha ce, yawwa, babu kyau. Fa iza uhsinna, idan aka aurar da su, wa fi qira'atin bil bina'i lil fa'ili, sai ya zamo fa iza ahsanna ai tazawwajna. Fa in ataina bi fahishatin, idan sun zo kuma da wata alfasha, shine sun zo da alfasha bayan sun yi aure, to fa alaihinna nusfu ma al musanati, rabin abin da yake kan ƴaƴaye min al azabi na haddi, to shine ya tabbata akan su kuyangu su mata al abkar, amma wanda suke ƴan mata ba waɗanda suke sun taɓa yin aure ba, idan suka yi alfasha shine mala ya ce nan fa yujladna 50, sai ai musu bulala 50, wa yugrabna nisfa sanatin, sai kuma a je a kulle su a can wani garin, shine rabin shekara, kaga wata 6 kenan. Wa yuqasu alaihinna al'abidu, haka nan zancen bayi mata ake, to su ma bayi maza za a yi kiyasi a kansu akan wannan. Kaga a cikin kitabun lahi bai zo ƙarara hukuncin bayi maza in suka yi alfasha ba, sai bayi mata. Da ƙiyasi ne aka riskar da bayi maza. Kuma so da yawa akwai abubuwan da babu ƙarara a cikinsa cikin kitabun layi da sunnar manzon Allah, ƙiyasi ne da ƙiyasi malamai suke riskar da shi. Shi isa yana daga cikin wato rashin fahimta ko na addini ko kuma menene, ban san me za mu ce ba, kaga mutum ya ce ai wannan abin ba mu san shi cikin kitabun lahi ba, wannan abin ba mu gan shi cikin sunnar annabi ba, saboda haka ba za mu yi ba. To ai akwai masadar tashri'i inda ake fito da hukunce-hukunce cikin shari'a, daga ciki bayan kitabun lahi da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama, daga ciki akwai kiyasi, wanda kusan duk malamai sun tafi akan wannan. Yanzu masalam in ba da misali, yanzu da azumin watan Ramadanu sai mutum ya ci abinci ko ya sha ruwa da gangan, me hukuncinsa? Ba ka fara ba? To ka nemo mana shi ƙarar cikin kitabun lahi ko sunnar annabi, babu. Sai da ko ban sani ba ko akwai, amma dai da malaman mu suka gaya mana suka ce babu, ta kiyasi aka tabbatar da shi. Abin da ya zo a cikin sunna shine wanda ya zo gurin shugaba ya zakke wa iyalinsa da Ramadan, aka tabbatar masa da cewa kafara zai yi. To ta nan malamai sai suka ga cewa a in ci ne shi ma an yi sha, to ai shi ma sai a kiyasi kansa. To da yawa akwai hukunce-hukunce a shari'a wanda ta hanyar kiyasi aka tabbatar da su. Shi yasa a shari'a ba ka zuwa kai saurin yin inkarin abu sai ka tsaya ka duba tukunna, musamman in kai ba malami ba ne, kakka ce a ai wannan abu kaza da kaza. Shi yasa Allah saka wa Shehu Wali Umar Walin Zazzau da alheri, Kaga yake fa yake magana irin masu yawan inkarin abu, sai yake cewa fa kana inkaruhum bi tab'in wa tab'u la hukma lahu fi shar'i. Yace da yawa wasu waɗanda ba sani ba, in suna inkarin abu a shari'a, suna yin inkari ne da ɗabi'a. Ita kuma wa tab'u la hukma lahu fi shar'i, ɗabi'a babu hukunci gare ta cikin shari'a. Dan abu ya saba hankalinka, ba za ka zo ka ce ai wannan abin ƙarya ne babu ba. A'a, ba haka ake ba. In za ka soke abu, da ilimi ake soke abu, kuma da ilimi ake tabbatar da abu. Na'am, Allah samu dace. Zalika, wannan ainikahul mamlukati, auren waɗanda suke mamlukai, auren bayi, liman khashiya la'anata, ga wanda ya ji shayin al'anata, shine alfahasha, minkum, daga cikinku, bi khilafi man la yakhafuhu min al-ahrari, sabanin wanda baya shayinsa, min al-ahrari, daga cikin ƴaƴaye, fala yahillu lahu nikahuha, dan haka auren baiwa bai halatta gare shi ba. Wa kaza man istata hawla hurratin, haka nan wanda yake da ikon auren ƴa, shi ma ba dama ya auri baiwa sai in bashi da iko. Wa alaihi Shafi'i, Imam Shafi'i akan wannan yake, hadda ma Imam Maliku da Imam Ahmad duk akan wannan suke. Shine Allah ya ce wa an tasbiru, amma ku yi haƙuri, an nikahin mamlukati, gabarin auren bayi, khairul lakum, shi ya zamo yafi alheri gare ku, la'alla yasirul waladu raqiqan, dakkan ɗanku ko ‘ya'yanku su zama bayi. Domin idan ka je ka auro baiwar wani, baiwar Zaidu, kana mai aurenta, to tana ta zuwan ma da ‘ya'ya, ‘ya'yan nan fa bayinsa ne, bayinsa ne. Ita kuma shari'a ba ta so bayin nan ya zamo sun yawaita, ba ta so bayan nan ya zamo sun yawaita. Amma in ka duba wani tsari na musulunci, duk abin da musulunci ya zo da shi, in dai an bi shi yadda ike, to za ga abin nan shi ne wato hanyar dacewa. Yanzu bauta ɗin nan a musulunci, in ka riƙe bawa, to dole ne akwai sharaɗan da suke kanka a kansa, sai ka kula da shi, ka ciyar da shi, ka kula da tarbiyyarsa da sauran abubuwa da shari'a ta ɗora ma. Shi yasa yanzu da 'yan zamani suka zo, wanda suke makiya musulunci, suke zargin musulunci akan bauta, wai musulunci ai bauta ake a ciki. To wannan wanda ya yarda da wannan faɗin bai sani ba ne, bai sani ba ne. Su masu faɗan haka yanzu kuma a duba a ga wani irin bauta suke yi. Bautar da suke yi wa al'umma yanzu ba kakkashe mutane suke yi ba, suna ɗora mutane abubuwa na wahala. Ita kwa bautan musulunci, in ka biyo tarihi za ka ga abu ne wanda ike bautan musulunci za ga abu ne wanda ike wato kan tsari, kan dacewa. Dan in ba za ka iya riƙe bawan ba ma, to daman kai ba za ma ka janyo shi ba. Kuma in ka duba za ga a farkon musulunci yawanci bayan su ne manya-manyan malaman musulunci. Yanzu a wannan lokacin, yadda Ibn Shihabu Zuhuri yake faɗa lokacin da aka tambaye shi a Maka, wato wane ne babban malami a Maka, kaga sai ce Ada'u bin Abi Rabahin. Da me ya fifita? Lokacin da Abdulmalik bin Ruwana yake tambayarsa, sai ya ce da ilimi da taƙawa. Ya ce shin bawa ne ko kuma ɗa? Ya ce bawa ne. Ya ce a Iraki fa wane ne babban malami a Iraki? Ina zaton ya gaya masa wannan sunansa ya kwanta mu. Ya ce shi ma bawa ne ko ɗa? Ya ce ɗa ne. Da me ya fifita? Ya ce da ilimi da taƙawa. To haka kuma za ka yi ta dubawa, za ka yi ta dubawa. Yawwa, saboda yanzu misali Nafi'u Maula Ibn Umara, yayin gashi fiyayyen isnadi ma isnadin da ya fi ta kan Nafi'u, amma bawa ne na Abdullahi bin Umara. Ga su sune shugabanni a cikin addini. Yawa, shi sa duk abin da musulunci ya tsara ku duba za ga wannan abin shine mafita, shine daidai. Wallahu gafurur rahim, Allah shine mai gafara, rahimun, mai jin kai. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله وصحبه المستقيم وعلى آله وصحبه.
Amin. Amin. Alhamdulillah.